Muku bidiyo akan shi shafin da kuma tsarin yadda za ka yi rijista da sauran abubuwa, wanda har muka zo muka yi bidiyon yadda za ka canza password, wanda muka ce wasu za su tura musu link su je su yi confirmation, daga nan su ba su damar cikewa, wasu ko ba su tura musu ba. Da haka to babu matsala. Yanzu idan sun tura maka da can ka cike, to idan ba su tura ba, to yanzu sai ka zo ka shigo shafin kamar haka, kamar yadda kuke gani haka, NYIF. Sai wannan rubutun shine akwai link ɗinsa a description da comment na farko, sai ku buɗe shi kamar haka. Idan kun shiga shafin da ke ana suna kan gyara ne, wani lokacin shafin za ku ga baya bai fiye buɗe akan lokaci ba, yana ɗaukar lokaci kafin ya buɗe. Wani lokacin ma ko baya buɗewa sai wajen dare. Wasu za ka ga can cikin dare za ka ga suna amfani da shi wajen buɗewar, musamman waɗanda za su je su fara creating na new password ko su yi new register, yana ɗaukar lokaci. So amma yanzu insha Allah Allah ya buɗe. To yanzu gashi ya buɗe kamar haka. To kamar yadda kuka sani, haka shafin yake. Dama akwai apply here, sannan akwai loan application, wanda anan ne zaka yi ka sa password ɗin da kake so, daga nan su tura confirmation. To kuma sai aka samu matsala, ba sa tura. To idan ba su tura ma ɗin ba, ko kuma kai hakan ba su tura ma da link ta comment da yayi ta Gmail ɗinka ba, yanzu yanda zaka yi, sai ka ga wannan na uku inda aka rubuta login kamar haka. Bayan ka shiga shafin, zai buɗe ma kamar nan wurin kenan. So gashi nan. To a nan abin da ake so, ana so za ka sa da email ɗinka ne a nan. A sorry, idan farkon yi ne ba su tura ma confirmation link ɗin ba, ni sun tura min confirmation link. To idan ba su tura confirmation link ɗin ba, to nan login za a yi, za ka sa email ɗinka nan, za ka sa password, sai ya buɗe a cikin shafin, ka je ka cike abubuwan da ake buƙata. To kun san ba a zo wannan matakin ba, matakin su tura link zuwa email ka zo kai confirmation ake, saboda shi kai confirmation sannan ka samu damar yin hakan. To idan ba su tura confirmation ɗin ba, yanzu kake so za su tura ma, to za ka duba daga nan ne, ga inda aka rubuta nan wurin. Bari na yi zoom in. Ai mene? "Did not get verification token." Nan wurin nan za ku shiga, "Didn't get verification token." To sai ka shiga nan wurin kamar haka. Da zarar wajen ya buɗe, a nan wurin zai nuna ma inda zaka sa email address ɗinka. Saboda haka sai ka sa email ɗinka wanda ka san ka yi rijista da shi. Misali, wannan shine email da na rijista yin sa kamar haka. Bayan na sa, sai in duba daga inda aka rubuta submit, to sai in danna nan submitting ɗin nan. Da zarar na danna submitting, to bayan ta ɗan ɗau lokaci, da ke shafin suna kan gyare-gyare ne, shi yasa shafin za ku ga bai fiye gudu ba. Wani lokacin kuma za ku ga ya gudu. To idan ta ka danna submit ɗin nan, to daga nan za ta nuna ma "Registration successful", wato sun tura ma code ɗin, sun tura ma link ɗin da yawa. Kun ga kamar haka zai nuna, gashi nan, "Registration successful, a confirmation link has been sent to your email address, click to verify your email address." To abin da su nuna maka kenan idan sun tura. Saboda haka sai ka sako, sai ka tafi cikin Gmail account ɗinka domin ka yi confirmation na wannan abin da suka turo ma. So amma abin da yake faruwa shine yana ɗaukar lokaci kafin su turo maka. Yanzu kamar wannan gashi nan, wannan shine message da suka turo kenan tun wajen ƙarfe 8 na safe na yi shi, amma kun ga sai ƙarfe 4:23 suka turo. Saboda haka kar ku dame idan kun ga ba su turo muku da wuri ba. Na jima da yi ne wannan, na jima da yi tun ƙarfe 8, wajen 8 ma na yi, kuma sai yanzu ƙarfe wajen 4. Kun ga wajen awa 4 kenan suka ɗauka kafin su turo, amma da baya wuce minti 5 ta iko daga su ne dai, daga su ne ma. Saboda haka idan ba su turo maka ba, sai ka ƙara jinkirtawa. To idan sun turo maka kuma, za ka ga saƙon ya shigo cikin Gmail ɗinka, sai ka duba kan Gmail ɗinka. Bayan ka duba, sai ka danna kansa, za ka gan shi kamar haka. To yanzu zai buɗe. To kamar haka shine, gashi nan yanda kuke gani, wannan link ɗin shuɗin nan, sai ka danna kansa. To da ka danna kansa kamar haka, to zai kai ka can shafin, wanda a nan ne za ka kammala sauran cike-cike. To kun ga zai nuna ma haka, "Registration successful", wato rijistan ka yayi kenan, ka gama, kai confirmation link. Yanzu abin da za ka yi a gaba, sai ka dawo baya, sai ka komo cikin shi shafin, sai ka shiga wajen login ɗin. Misali ka shiga ba nan wurin ba, za ka yi baya ne, tunda dama akwai wajen login. To wajen login ɗin a nan za ka shiga, sai ka sa email address ɗinka nan kenan. Misali, bari mu dawo farkon shafin ma domin kada wasu su ga kamar ta haka aka shiga nan wurin. To idan ka yi confirmation na link ɗin na email ɗin naka, sai ka dawo shafin nasu. Idan ya kawo ka nan, to sai ka shigo nan. To dama ka sa password da wannan, ka sa password da number wayarka ko BVN ɗinka. To sai ka dawo nan, sai ka danna wurin login kenan, sai ya kai ka wajen da za ka yi login. To login ɗin za ka iya da BVN ɗinka, za ka iya da mobile number ka, za ka iya da email address ɗinka. Saboda haka duk wanda kake da shi, da shi za ka. Yawwa, to gashi nan kamar yadda kuke gani.
Wato email address ɗin. Zaka iya yin login da BVN ɗinka ko da mobile number ka ko da email, sannan ka sa password ɗin da ka sa, wanda a wancan na nuna muku yadda za ku yi creating na password ɗin. To sai ka yi login. Yawwa, to da ka danna login, dama na gaya muku shafin da ke har yanzu dai suna kan gyare-gyare ne a cikinsa, shine yana ɗaukar lokaci wani lokacin kafin ya buɗe, yana jima sosai ne kafin shi shafin ya buɗe. Kun ga dai har yanzu bai buɗe ba. To wani lokacin bai fiye buɗe haka da rana ba, sai can dare kamar ƙarfe 1, 2 haka wani lokacin sannan yake buɗe a shafin, saboda za ta yi suna gyara ne da wani matsalolin da shi ne yasa. Amma daga nan idan ya gama login, zai login, zai buɗe, wanda a nan zai baka wajen da za ka cike sauran abubuwa. Suna buƙatar kamar local government registration, business type, local government certificate, shine indigene ɗinka na shaidar zama ɗan cikakken local government, da dai sauran abubuwa wanda suna buƙatar wannan. Kuma ta yiwu bayan nan ma akwai wasu abubuwan. So amma yanzu da ya buɗe da sai a nuna muku komai ta inda za ku gani. Amma duk da hakan dai ba matsala, akwai wani hoto da na yi amfani da shi yayin cike wani, da haka bari in nuna muku hoton sai ku ga wasu daga cikin abubuwan da suke buƙata. Yawwa, to yanzu bari mu sake koma muga ko ya buɗe. To kun ga abin da yake nuna, yana nuna alamun dai shafin akwai matsala, suna wani gyare-gyare abin da yake nuna, amma bari nuna muku abin da yake next. To kun ga daga nan bayan ya buɗe can zai kawo ku waje kamar nan kenan, wanda ana ku yi select your business category. Za ku yi select na business category ɗinku a nan kenan. Nan kuma za ku ɗora local government certificate, wato indigene ɗinku na shaidar cikakken zama ɗan cikakken local government ɗin. To sai an yi amfani da shi, wanda daga nan ko bayan nan sai a danna next, sai kuma ya bada damar da za a cike abubuwan da yake gaba. So amma tan da shafin nasu dai yana da matsala, dalilin ma yin bidiyon kenan, saboda shi shafin nasu yana da matsala. Ai suna turo da wannan confirmation link ne, kuma dole sun tura confirmation link nan kayi sannan zaka samu damar wucewa gaba. Shi ne wannan bidiyo. Saboda haka yanzu tanda shafin nasu yana bada matsala, ba zai bada damar mu cike sauran abubuwan ba, sai yayi haƙuri. Insha Allah bidiyo na gaba idan muka zo matakin sauran cike abubuwan, to sai mu cike yayin da komai nasu ya koma normal. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Na gode, Allah ya sa mu dace.